'Yar iskar ƙwaila. Kashi na 13. Mutumin ya kalli su Habib da Hajiya Babba da Jamil ya ce, "Ƙattan banza da wofi." Kallon Kairat ya ce, "Ke kuma za mu haɗa, 'yar iska kawai." Fuhu ya yi gaba. Habib ya ce, "O, kun ga ɗan iska. Mu za ka gaya wa iskanci? Wani irin iskanci ne ba mu sani ba? Mai ƙaramar ayaba kawai." Kallon Kairat ya ce, "Amma ke kam kin yi asara. Ni yaushe zan yarda ya dinga duka na bayan ni ke ɗebe mai sha'awa? Haka ranar nan kuka yi fa. Ko dai ayabar tasa babba ce kike liƙe masa?" Hajiya Babba ya ce, "A to taya ni tambaya, ai wannan iskanci ne, kuma mu babu wanda ba mu sani ba." Kairat ta ce, "Ku bar ɗan iska, ina daidai da shi. Allah ya sa ya dawo ya ga yadda zan mai da ɗan tsinanna." Habib ya ce, "Me zaki mai ya wuce ki ja shi ɗaki ya danne ki? Kar ki kawo mana wani sabon salo da cika baki." Habib ya yi gaba yana rangwaɗa. Jamil da Hajiya Babba ma suka yi gaba. Hajiya Babba yana faɗin, "Aiko an yi asara. Ni ayaba duk girmanta in na ga iskanci ya yi yawa ai na barta." Shewa suka saki gaba ɗayansu. Hajiya Babba ɗakin Bariki ya mata knocking. Tashi ta ta buɗe tana hamma. Baki Hajiya Babba ya saki tare da faɗin, "Me zan gani haka?" Bariki da bacci ke idonta ta ce, "Kamar ya?" Ya ce, "Amma dai Bariki baki da mutunci. Ƙarfe 4 fa na ce ki shirya za mu wajen Alhaji Madu." Tsaki ta yi tare da faɗin, "In je in mishi me? Ni Hajiya ta dan Allah ki bar ni in koma bacci na." Hajiya Babba ya ce, "O, yau na ga sabon salon iskanci. So kike mutumin nan ya ɗauke ni ƙaramar mace? Yanzu idan baki zo mun je ba zai dinga min kallon ƙaramar mace. Gaskiya maza ki shirya mu je." Yana maganan yana buɗe hanci alamar Bariki ta bashi haushi. Tsaki ta kuma saki tare da faɗin, "Bari in shirya. In na je ai abin da yake so ba samu zai yi ba." Hajiya Babba ya ce, "Kya ji da shi. Lokacin da za ku shige ciki ku ƙunshi ana baki ayaba ai ba sani zan yi ba. Dan Allah ki yi sauri don appointment ɗin 4 ya bamu." Bariki ta ce, "To, yaushe kuma ya fara aiki da lokaci?" Hajiya Babba ya ce, "In kin je kya tambaye shi." Bariki jallabiya ta sa tare da yafa gyalen rigar. Ta feshe jikinta da turare sannan suka fita. Bakin titi suka yi inda suka haɗu da mota suka nufi guest house ɗin Alhaji Madu. Bayan sun ƙarasa suka shiga ciki. Knocking Hajiya Babba ya yi, jim kaɗan aka buɗe. Alhaji Madu ne ya buɗe ƙofar, yana ganin Bariki ya washe baki tare da cewa, "Ka ga manyan mata maganin ƙanana. Bariki, kina abin da kike so." Ɗaura fuska Bariki ta yi domin tunda ta ga Alhaji Madu ta ji ranta ya ɓaci. Alhaji Madu ganin fuskar Bariki a murtuke san har yanzu tana fushi. Kallon Hajiya Babba ya ce, "Bari in sallame ka tunda ka kawo min abin da nake so." Shiga ciki ya yi. Ganin ya shiga ya sa Hajiya Babba ya kalli Bariki ya ce, "Me haka? Kin wani ɗaura fuska kamar baƙar kumurci." Hararar Hajiya Babba Bariki ta ce, "Ni fa gaskiya tafiya zan yi." Hajiya Babba ya ce, "Don Allah kar ki min haka. Ai wannan tozarci ne kike shirin yi min." Ganin Alhaji Madu yana nufo su ya sa Hajiya Babba ya shiru. Miƙa ma Hajiya Babba kuɗi ya tare da faɗin, "Ina godiya, sai mun yi magana." Ya ce, "To shi kenan Alhaji." Tafiya ya yana godiya. Alhaji Madu janyo Bariki da ke tsaye ta tamke fuska ya ce, "Haba Bariki, ke ba kya yafiya ne? Na san na yi laifi kuma ana fushi da ni. Kin san rashin ki yanda na ji kuwa? Don Allah ki yi haƙuri komai ya wuce. Ni na rasa me zan yi ki fara suna." Bariki ta ture shi daga jikinta ta ce, "So fa ka ce, wani irin so?" Ya ce, "Na aure mana, wallahi Bariki ina son na aure ki." Ta ce, "Don Allah mu bar wannan maganar, raina ɓaci yake. Me kake son faɗa min?" Hannunta ya ja suka yi waje tare da rufe mata ido. Tsayawa suka yi sannan ya buɗe mata ido. Mota ta gani ƙirar Matrix, miƙa mata key ɗin motar ya ce, "Please, I'm sorry, a daina fushi da ni, domin ba zan iya haƙura da ke ba." Bariki murmushi ta tare da amsar key ɗin ta ce, "Wow, gaskiya na gode." Kallon motar ta riƙa yi ta rasa me yasa kowa ya mata kyauta ba ta jin wani daɗi, amma Yarima idan ya mata har cikin ranta take ji. Alhaji Madu ne ya katse ta tare da faɗin, "Ina fatan an huce yanzu." Kai ta ɗaga alamar e, komai ya wuce. Ta ce, "Amma sai na rama marin da na sha." Murmushi ya yi tare da faɗin, "Ga fuska ta, ki mare ni yanda kike so, in dai za ki huce." Ɗan tsaki ta yi tare da yin murmushi ta ce, "Ba yanzu ba, sai nan gaba." Gira ya ɗaga mata tare da faɗin, "Mu je ciki ko? Don wallahi ina mugun sha'awarki. Kin ga ayaba ta tunda ta ganki take harbawa." Kallon wajen ayaban ta ce, "Ɗan iska, inda mai babban ayaba ne da yanzu ta cika wandon. Amma abu ko ganin ta bana yi kuma ya ce a tashi take."
Katse mata tunani ya da faɗin, "Mu je ko?" Ta ce, "Mu je ina? Ai haƙuri za ka yi domin jini nake yi sai na gama." Alhaji Madu shiru ya, amma kallo ɗaya za ka mishi ka gane ran shi ya ɗan ɓaci, domin ga dukkan alama a matse yake. Ya ce, "Bariki, don Allah mu yi a haka. Wallahi." Ta ce, "Dakata, dakata, don Allah mu bar wannan maganar. Ta yaya za ka ci ni ina jini? Ai zunubin sai yayi yawa. Amma ina da mafita, mu je ciki." Binta ya yi suka yi ciki, ita ta taya shi tuɓa kaya. Sai da ya yi tsirara ga 'yar ƙaramar cillar shi a tsaye. Bariki ciro kwaroron roba ta cikin jakarta tare da miƙa mishi tana murmushi. Ta ce, "Gashi ka sa mi, kar ka sa haka in samu ciki." Alhaji Madu amsan kwaroron robar ya tare da ciro ɗaya daga cikin kwalin ya buɗe. Zama ya yi a kan gadon ɗakin ya buɗe ƙafa. ‘Yar ƙaramar cillar shi ya kamo yana ƙoƙarin sawa, amma da ya sa sai ya ga ta shige. Da ya tashi sai kwaroron roban ya faɗo domin ya yi wa ayaban girma. Bariki na tsaye tana kallon shi tana ɗan dariya ciki-ciki, tare da faɗin, "Tsohon banza, ai yau duk nacin ka baka ci na." Alhaji Madu ya ce, "Bariki, wannan abun babu daidai size ɗina ne? Wannan ya yi min girma ya ƙi zama." Bariki ta ce, "Ya ƙi zama fa ka ce? Wannan size ɗin suka yi kuma kowane ayaba yana shiga in dai ba ta yara ba ne." Tana maganan tana ɗan murmushi ƙasa-ƙasa. Alhaji Madu ya ce, "Ni dai don Allah mu yi a haka. Wallahi mara ta har ta fara murɗa min." Ta ce, "In ka min ciki fa, in ce Sanata Madu ya min ciki?" Shiru ya yana nazari. Ta ce, "Kawai bari in sa a siyo min kanwa ka sha ko?" Tare da ɗaga mishi gira. Alhaji Madu kai ya kifa yana mai jin zafi domin cikin shi ya fara ciwo. Don ruwan ya taru da yawa yana buƙatar fita. Ganin yadda ya sa Bariki take ta dariya ƙasa-ƙasa. Ta ce, "Ɗan iska, an tsufa amma ana cin 'ya'yan mutane." Ganin yadda yake yi ya sa ta nufe shi tare da sa hannunta tana mishi wasa da ayaban. Ta daɗe tana jan ayabar tare da yi mishi tafiyar tsutsa har ruwa ya fito da yawa. Nishi ya fara tare da faɗin, "Kai, yau na ga abu." Ganin ya kawo ya sa Bariki ta tashi domin jin ringing ɗin wayarta. Nufan wayan ta ga Yarima na. Daburcewa ta yi tare da jin tsoron ɗaukar wayar, ta rasa dalilin hakan. Kasa ɗaukar wayan ta har ya tsinke, wani kiran ya kuma shigowa cikin wayan. Tsoron ɗauka take sai take ganin kamar zai ga inda take. Da sauri ta juya ta kalli Alhaji Madu da ke kwance yana nishi kamar jakin Kano. Ta ce, "Zan wuce yanzu." Ɗago kai ya da ƙyar ya ce, "Ki bari sai gobe mana. Ko kin kwana ai babu abin da zai faru tun da kina jini." Ta ce, "Ina da uzuri ne shi yasa kuma dole in je in aiwatar da shi." Ta yi maganar cike da gadara. Alhaji Madu ya ce, "Ok, kin iya tuƙi ko?" Ta ce, "Eh, Allah ya sa motar akwai mai." Ya ce, "Akwai full tank ma." Ɗauko mata leda ya bata ya ce, "Ga ayabar ki, kin bar ta a can, baki taho da ita ba." Ya ƙara bata wata ledar ya ce, "Ga tsarabarki." Amsa tai tana faɗin, "Kai, shine ka kawo min?" Tana maganar ne tare da buɗe ledar. Ta ɗauko ɗaya daga cikin ayabar robar ta ce, "Na gode," tare da maidawa suka fita tare. Motar ta shiga wanda seat ɗin motar duk leda ne. Ki ta mata tana murmushi. Alhaji Madu ya ce, "Gaskiya Bariki, ya kamata ki bar gidan da kike ki dawo nan. In ma ba kya son nan zan baki wani gidan ki yi zaman ki." Katse shi ta da cewa, "Mu bar wannan maganar, gaba maye ni zan tafi." Ya ce, "Ok." Fita tai tana tuƙi cikin ƙwarewa. Sakin motar take tana sharara gudu domin Allah Allah take ta je gida don ta kira Yarima, don ba ta son ta kira shi ya ji tana hanya. Ko da Bariki ta ƙarasa gida, rasa inda za ta yi fakin ɗin motar ta yi, domin yau sati sai kiɗa ake yi wanda kwata-kwata ta manta yau ake yin wasa. Don haka daga baya ta faka motar, ta ɗauki ledojin da Alhaji Madu ya bata ta yi cikin ɗakinta. Tana shiga ta ajiye ledojin tare da kiran Yarima. Har ya tsinke bai ɗauka ba. Ɗan jinkirtawa ta ko zai kira amma ta ji shiru. Ƙara kira ta ba a ɗauka ba, don haka ta fara tunanin ko lafiya. Haka ta zauna a ɗaki ta ƙi fita wajen wasan, domin kar Yarima ya kira kafin ta koma ɗaki ya kuma tsinkewa. Haka ta ta zama shiru-shiru, Yarima bai kira ba. Gaba ɗaya duk ta ji babu daɗi ko kaɗan. Knocking ta ji ana mata cikin murya irin ta kasala ta ce, "Waye?" Muryar Habib ta ji yana faɗin, "Waye in ban da ni?" Tashi ta ta buɗe mai ƙofar. Shigowa yana ƙare ma ɗakin kallo kamar wanda yake neman wani abu. Zama ya yi tare da taɓa baki ya ce, "O, ai na ɗauka ke da wani ne a ɗakin kika rufe ƙofa. Nake jin muryar ki kamar an danne ki." Bariki ta ce, "Ka ji da shi." Fuska ya murtuke ya ce, "Ke da wa?" Ta ce, "Da kai mana." Ya ce, "To, yau ma rashin mutuncin ya ƙara motsa miki? Me ya kai mace jinsin maza?"
Gaskiya ban so. Ke ɗin shine ba za ki iya faɗa ba? Tsaki ta yi tare da faɗin, kya ji da shi. Habib ya ce, kin je wani ya ɓata miki rai, ai sai ki sauke musu tun a can ba a nan ba. Ana magana kina wani bokarewa kamar budurwa ta ga saurayi. Bariki ta ce, ba ma wannan ba. Yarima ya kira ka kuwa? Ya ce, na shiga uku, an fasa aure na, ya ce zai kira ni ne. Mai ya faru, ba dai kin ɓata abu ba? Duka tare ya jefo mata waɗannan tambayoyin. Ta ce, a'a, na ga kiran shi ne kuma na kira bai ɗauka ba, gashi har yanzu bai kira ba. Habib ya ce, au, ashe fushin akan soyayya ne. Galla mishi harara ta ce, kamar ya? Ya ce, bariki, son Yarima ya daɗe da kama ki. Har abin ya kai dan ya kira baki ɗauka ba, sannan kin kira ya ki ɗauka abin ya dame ki. Wannan shi ake kira da soyayya. Bariki shiru tai tana ɗan nazari, domin maganar Habib yana neman sa ta cikin damuwa again. Ga rashin kiran Yarima, ga Habib yana son sa ta tunani. Habib ya ce, wani uzurin ne na san ya riƙe shi, amma na san ai ba zai ga kiran ki ya ki ɗauka ba. Murmushi ta tare da faɗin, to Allah dai ya sa lafiya. Habib ya ce amin, tare da janyo ledan da ke gabanta yana faɗin, meye wannan kuma? Buɗewa ya ga ayaban roba, da sauri ya sake su ƙasa ya ce, me zan gani haka? Namiji da sunan Hajara. Bariki ta ce, abin da idon ke gani, ko kina so ne in baki ɗaya? Habib ya ce, me zan yi da shi, bar ni in mutu maza su kai ni. Bariki ta ce, inda nake sawa ke ma zan baki kisa, tunda duka abu ɗaya gare mu. Habib baki ya saki tare da faɗin, bana haka, an ce tsohuwa ta yi zina. Bariki dariya ta tare da faɗin, kyaji da shi. In ban da son ganin gulma, daga ganin abu a leda sai a kama buɗewa, ai gashi kin ga abin da bai dace ba. Habib ya ce, a na gani kam, wannan zandariya haka na ga abu babba ba ƙarama ba, kala kala. Ɗauko ƙaturaye yana taɓawa, ya ce, wannan ai sai ta kai ma mutum har cibiya. Bariki ta ce, zo ki sa mu gani. Habib ya ce, wai meye haka ne? Na ga ke burin ki ga tsiraici na, to ni ba haka nake ba. Nono ne kina da shi ina da shi. Hedikwata gare ki shi ke garan. Kowa ya ga nasa mana. In ban da sabon salon iskanci mutum sai ya dinga harin na wani. Bariki dariya ta ce, to me dan na ga abun ‘yar uwata mace, ai ba komai ba ne. Habib ya riƙe ƙugu ya ce, o ni Habiba yau na ga ta kaina. Bariki, wallahi in baki fita hanyar tsaraici na ba zan karta miki guguwar iskancin da ke kaina. Bariki ta ce, oho dai, ko ma dai meye in an isa a buɗe in gani. Habib ya ce, Bariki, ko dai ke ma kin fara neman mata ne, na ga kin dage sai kin ga tsaraici na. To in ma kin fara ni bana haka, don bana cin mata ni sai maza. In ji Ayaba tana shiga ta tana fita. Bariki ta ce, to ina za ta shiga, tare da sakin dariya. Habib ya ce, Bariki, wallahi zan karta miki rashin mutuncin da ke kaina yanzu. Ta ce, ya haƙuri ƙawata, gobe Yarima zai zo za mu gidan nan. Ta ce, an gama, ki ce mijinki zai zo gobe tare da sakinki guda. Bariki ta ce, au har ya zama mijina? Habib ya ce, insha Allah, ai wannan a rubuce yake. Wani irin murmushi ta saki cikin jin daɗi wanda bata san ta yi ba. Ta ce, ta ya zan aure shi ba tare da wata matsala ba? Habib ya ce, ai na faɗa miki dattawa za mu samu masu ruwan mutunci su zauna a matsayin iyayenki. Kin ga idan aka yi haka an wuce mataki na farko. Sannan sai a sami gida a unguwar Kanawa irin dai na talakawa a matsayin nan ne gidanku. Bariki ta ce, to idan aka yi bincike fa, ka san fa dole su yi bincike, wallahi ban san a samu matsala. Habib ya ce, a da na gani ɗaya nake wannan abun, yanzu har da ke. Gaskiya Yarima ya mamaye zuciyarki. Kar ki damu, na san ko da za a yi bincike a wajen sarkin anguwa za a yi. Saboda haka zan shirya komai. Bariki murmushi ta ce, to Allah ya sa kar abu ya kwaɓe. Don ina tsoro na ga wannan Yariman kaman zai yi bin ƙwaƙƙwafi. Habib ya ce, ai koma dai meye kar ki damu. Ni zan shirya komai, in dai da kuɗi ai an wuce wajen. Bariki ta ce, haka ne. Habib ya ce, au ba za ki rawan ba ne? Ta ce, wallahi babu inda za ni, karin fita Yarima ya kira ni. Habib ya ce, a to ni bari in je in karkaɗa ɗuwawu in je in girgije in ji daɗi na. Ganin ya fita Bariki ya sa ta rufe ƙofarta tare da ɗauko wayarta ta danna, ta ga har yanzu Yarima bai kira ba. Tunani ne kala-kala suka cika ta tare da tambayar kanta ko dai wani abun ne. Kwanciya ta dan tana fashin sallah. Tunanin maganar Habib take da ya ce mata soyayyar Yarima ya kama ta. Ido ta limshe tana tuna haɗuwarta da Yarima. Murmushi ta ta saki lokaci ɗaya ta ce, gaskiya Yarima ya haɗu, amma hakan ba shi yake nuni da cewa ina son shi ba. To me yasa kika damu da shi sosai haka? Duk wannan maganan tana yin ta ne cikin zuciyarta.
Jin ƙarar waya ta alamar kira ya sa ta tashi da sauri ta ɗauka. Ganin sunan Honorable Salis ya sa ta saki tsaki don a zatanta Yariman ta ne, sai kuma ta ga akasin haka. Har wayan ya tsinke ba ta ɗauka ba. Wani kiran ne ya kuma shigowa, ɗauka ta yi tare da faɗin, "Hello." Ya ce, "Bariki manya, bariki ganin ki sai an yi sa'a, in ma an gan ki sai kin so ki zauna." Murmushi ta yi mai kama da yaƙe ta ce, "Ya aka yi?" Ya ce, "Lafiya, I just call you to say hi." Ta ce, "To na gode, ya Abujan, komai dai lafiya ko?" Ya ce, "Lafiya lau, kawai dai na yi kewarki." Murmushi ta yi tare da faɗin, "Dama na san kiran kenan." Ya ce, "To bariki ke ɗin ce ai sai da haka. Kin san Allah ya miki baiwa sosai. Kullum mutum idan zai yi da ke ruwa zuba yake baki bushewa. Haka kina da ni'ima sosai. Gaskiya kin ji daɗi, aikin shi mutum ya same ki ya killace ki waje ɗaya." Murmushi ta yi tare da faɗin, "Bariki ba haka take ba. Inda ina buƙatar hakan da baka ci ni ba." Ya ce, "Haka ne kam, yaushe zan ganki ne?" Ta ce, "Duka duka yaushe na bar Abuja." "Kai Honorable Salis, kai ma fa kana da jaraba." Ya ce, "Haba bariki, kina zuwa fa kika wuce. Ke ma kin san ban wani ji daɗi ba sosai. Inda so samu ne mu zauna har na sati ɗaya ko 2 in ta baki ayaba. Kin ga ai in kika min haka zan gamsu sosai." Ta ce, "Uhum. Yanzu dai zan kwanta, in na samu lokaci zan zo." Ya ce, "To godiya nake, sai na ji ki," tare da kashe wayan. Bariki shiru shiru Yarima bai kira ta ba. Abin ya ɗaure mata kai, ta yi mugun shiga damuwa. Ko dai an gaya ma Yarima wani abu ne? Kai anya kuwa? Me yasa bai ɗauki wayar ta ba kuma bai kira ta ba? Anya ba a samu wasu 'yan iskan da suka faɗa wa Yarima ko ita wace ce ba? In ko haka ne, ta san Yarima har abada ya bar ta. Tashi ce ta fara sintira ɗakin kamar wata soja mai fareti. Me yasa ban faɗa mishi ko ni wace ce ba tun farko? Me yasa na mishi ƙarya? Gaba ɗaya ta kasa sukuni, sai kaiwa da komowa take.